Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar karrawar sanarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Waye shi? Kashi na 17. Kafin Imran wata magana, wata nurse ta ƙaraso ta ce da Sa'ada likitan da zai faɗa musu result ɗin test ɗin yana jiranta. Tare da Imran suka tafi, bayan ta roƙi Jamil akan kar ya tafi. Ba yadda ya iya, haka ya zauna har suka fito, daga nan kuma suka koma gida. Inda Sa'ada ta riƙe shi da hira da ɗawainiyarta har sai bayan sallar magariba sannan ya samu tafiya. Imran ko ya ta masa dariya, yadda a dole yau ya ci abincin da Sa'ada ta tarkata masa kala-kala. Tun yana iya ci har dai ya fito kirikiri ya gaya mata cewar ya ƙoshi. Sannan ta daina kawo masa layin cimar da bai taɓa ci ba kala-kala. Imran ya gaya masa cewa tambayarsa kawai ta yi abokanansa, shi kuma ya rasa sanda bakinsa ya furta mata sunansa. Amma ya tabbatar masa bayan hakan babu wani abu nasa da ta sani. Bayan Jamil ya tafi, ya taya ta suka yi tarin wanke-wanken da ta tara, zuciyarsa cike da farin cikin irin tarbar da ta yi wa Jamil. Ya ji dama yana da wasu 'yan uwan da za su zo su taya shi ganin kyautatawar matarsa. Saboda ita ma tana masa tambayoyin da suka shafi 'yan uwansa, amma bata cika matsa sosai ba. Zuciyarta a kullum tana danganta shi ne da abubuwa masu kyau kawai. Alhalin shi ɗin aka san hakan ne a wajenta. Ya tuno bayanin likitan nan da ya gaya musu cewar komai a jikinta lafiya ƙalau yake. Kawai dai bugun zuciyarta ne ya ragu. Kuma shi ma in dalilan da ke sa hakan ba masu ƙarfi ba ne. Hankalinsa ya kwanta a lokacin. Amma tunanin abin da zai faru nan gaba kuma ya zo ya rugurguza komai. Domin kamar yadda Jamil ya faɗa masa ne kafin ya tafi, rashin jin komai da suka yi daga wajen Nani ba lafiya ba ne. Dole akwai wani dalilin da haskenta ya shigo har cikin gidan, amma bai iya taɓa Sa'ada ba. Don haka dole su yi tsammanin jiran koma meye a yanzu. Yau kuma wannan ɗan kwalin na kanki fa? Ya tambaye ta da daddare lokacin suna zaune a falo. Ya ɗauko system ɗinsa yana ƙarasa wani kwantan aikinsa da ke ciki. Ita kuma tana gefensa tana ɓare tulin magin da take tara a cikin wata roba. Idan tana kan TV tana kallon wani tsohon Indian film da ake nuna a wata channel. Ta kai hannu ta taɓa ɗan kwalin kamar tana so ta tabbatar idan yana nan ɗin. Anti Maryamu ce ta ce in daina zama ba ɗan kwali. Ya juyo ya kalle ta. Saboda me? Ta yi shiru kamar ba za ta faɗa ba, sannan ta kalle shi ta ce wai saboda aljanu za su iya shiga jikina. Yadda ta yi magana ya bashi dariya, kamar ita ma bata yarda da abin da ta faɗa ba. Ya yi murmushi a ƙasan numfashinsa sannan ya jawo ta jikinsa. Aljanu kike tsoro? Ta girgiza kanta. Su suka faɗa dai. Ba na faɗa maka wasu malamai sun ce har baƙaƙen aljanu ne suke son shiga jikina ba? Har yanzu da murmushi a fuskarsa ya ce duk ki rabu da waɗannan zancen, Nuri. In dai har kina tare da ni, babu aljanin da ya isa ya shiga jikinki. Babu shi a duniyan nan. Ta ɗan ɗora idanunta sosai a kansa. Ta ya ka san haka? Ya kai hannu a hankali ya cire ɗan kwalin sannan ya cusa yatsunsa ya warware bun ɗin da ta yi da gashinta. Saboda su kansu aljanun suna tsoron irin jinsi na, Sa'ada. Kanta ya ɗaure da mamaki. Wani irin jinsi ne kai? Ya tura kansa a gefen wuyanta yana shakar da daɗin ƙamshin shampo ɗinta kafin ya amsa. Jinsi na masu yawan addu'a mana. Tana jin hakan mamakin fuskar ta ya kwance, sannan murmushi ya maye gurbinsa. Ƙarfe 2:30. Ƙarfe 2:30 na daren wannan rana abin da Imran ke tsammanin jira ya faru. Muzaffar. Ta tsira wa taswirar fuskar ta ido ta cikin gare-gare ɗin ruwan da ke wucewa a gabanta. Wataƙila ta shafa awanni 5 a zaune a wajen koma fiye da haka. Ba za ta iya tantancewa ba, don daɗewarta a wajen ba damuwarta ba ne. Fatanta kawai abin da take zaman jira ya ƙaraso. Ya ƙaraso gare ta, ta sa shi a idanta ko ta samu nauyin da ke zuciyarta ya kauce. Wani nauyi da ya taru tun tsawon shekara guda da ta wuce. Tana zaune ne a bakin wani rafi, ta ɗage rigarta kaɗan, ta zura ƙafafuwanta a ciki. Sunkuyawar da ta yi ta zura hannunta ya sa dogon gashinta ya bi ta cikin ruwan, yana motsa a hankali tare da gudunsa. Sannan daga kowane gefe na lambun, tarin hadimanta ne tsaye suna gadinta. Damuwarta ta fara ne tun daga lokacin da Yarima ya bar cikin duniyarta, da niyyar yi wa Nani wani aiki da har yau bata san menene ba. Bayani ɗaya kawai ya mata kafin tafiyarsa, na cewar sai ta yi haƙurin jure rashinsa, don ba za ta iya ko jin muryarsa ba daga can inda ya tafi ɗin. A lokacin komai zai kasance ne cikin watanni 4 kawai, amma yanzu shekara ɗaya ita ce ƙirgen da kowa ya na tsawon tafiyarsa. Ta yi haƙurin har ya ƙare, ta sake lalubo wani ta ɗora ya ci gaba da cinye ta. Cinye siffar da take matuƙar so a rayuwarta. Idonta ya sake kaiwa kan ruwan. Wataƙila ita da bil'adama ce, in ta samu biyan buƙatunta nan gaba kaɗan, hankalinta ya kwanta, sai jikinta ya koma yadda yake. Amma abu ne da ta san ba zai taɓa faruwa ba. Wanda ya tafi ya riga ya tafi kenan. A tsawon rayuwarta ba abin da take matuƙar ƙauna irin siffar bil'adama da kuma son shiga cikinsu. Amma sai ya zama kamar abubuwa da yawa a rayuwar tata.
Nani ta yi mata katanga da shi, akan dalilin da ta san ba zai rasa nasaba da ɗa ɗaya tilo da idanunta kaɗai ke gani ba. Gata ɗaya da ta yi mata shine mayar da jikinta da ta yi koma irin na bil'adama, wani abu da ita kaɗai ce ke da shi a dukkanin faɗin nahiyarsu. Amma duk da haka ta ƙudurce a zuciyarta cewa sai ta fanshe duk wata wahala da ta sha a wajen dukkaninsu, duk wanda ke da hannu a cikin baƙin cikin da ta tashi da shi, musamman shi Yarima, wani halitta da ta tsana fiye da kowa a rayuwarta. Ta tsane shi tun daga lokacin da hankalinta ya iya bambance tarin ƙaunar da Nani ke masa a kanta. Bata taɓa ganin uwa da ke fifita ɗan wani sama da nata ba irin uwarta. Ita kaɗai ce ‘yarta a duniya, amma hankalinta da tunaninta baya taɓa zama a kanta. Ita ɗin koyaushe tana zuwa ta uku ne a jerin al'amuranta. Yarima da Jamil su ne sunayen da ta fi tsana fiye da komai a rayuwarta, kuma sunayen da ta yi alkawarin sai ta kawar da su a duniyan nan. Sai ta zama ajalinsu, ta yadda duk wani abu da Nani ke shirin mallaka musu zai dawo gare ta. Ya zama duk tanadin da take shirya musu ya ƙare a kanta. Yadda bayan ta ga hakan, ita ma daga baya ta kashe ta. Ta daɗe da tsara wannan shirin a cikin kanta. Abu ɗaya ne ke tsaye da faruwarsa har yanzu, shine tafiyar Yarima. Domin komai zai fara ne bayan ya aure ta. Shi yasa a yanzu take zaman jiran wannan nauyin zuciyar ta ya kauce. Ranki ya daɗe, saƙon ya iso. Yarima ya shigo cikin masarauta yanzu. Wata adama da ta shigo lambun a daidai wannan lokacin ta faɗa kanta a ƙasa. A hankali wani murmushi ya sauka a gefen kumatun Sarifa, wani murmushin da ta yi tanadinsa tsawon shekara guda. Lokacin da ta ƙarasa cikin masarautar, komai ya canza. A jiya ne kaɗai Nani ta sanar da zuwansa, amma a jiya kaɗai aka canza fasalin komai gaba ɗaya. Ƙerarren ginin masarautar yana tsaye ƙyam cikin wata irin ƙawa da ado na alfarma. An canza launin kalarsa zuwa kalar rawaya da fari. Yanayin lokacin kuma yamma ne mai cike da lamshi da kuma iska mai daɗi. Amma duk da haka tsuntsaye ne birjik. Tun daga hanya sun yi rumfa da fuka-fukansu cikin wani irin tsari mai ban sha'awa. Sannan ga tarin halittu nan tab, jinsi kala-kala, suna ta durfafin isowarsa. Ko ina ka juya fuskoki ne cikin farin ciki, ga kuma tashin wani kiɗa mai daɗi da ke tashi a ko'ina. Zuciyar Sarifa ta matse ganin irin tarin ƙaunar da ke fuskokinsu. A dawowarta na ƙarshe masarautar, ba ta samu ko rabin wannan tarbar daga wajen kowa ba, hatta daga Nanin kuwa, saboda ta tabbata ƙawata masarautar ma an yi ne bisa umarninta. A ranta ta ayyana cewar sauran lokaci kaɗan duk wannan ikon ya dawo mallakinta. Ta tsaida hadimanta da ke bin bayanta, sannan ta bi iska wajen ta bayyana a cikin masarautar. Imran na tafi cikin siffar da al'ummar nahiyarsa suka san shi a matsayin Yarima. A gefensa Jamil ne, shi ma cikin ainihin tasa siffar. Suna ta ratsa ta cikin tarin halittun da suka yi durfafin ganinsu. Kowannensa cike da farin cikin ganinsa bayan wani tsawon lokaci. Nan ɗin shine ƙasarsa, mahaifarsa, inda jininsa da duk wani gatansa yake. Kuma ya saba da rayuwa a cikinsu tun zamanin ƙuruciyarsa. Ya saba da wannan matsayin da ake bashi, sannan ya saba da wannan yanayin da jikinsa ke ciki. Amma a yanzu ji yake komai ya dawo masa sabo. Kamar an sa wani abu an goge wani waje a kwakwalwarsa da ya saving ɗin duk memory ɗinsa na baya. Gani yake kamar shi ɗin yanzu baƙo ne, komai ya canza masa. Komai ɗin da baya tunanin ɗimbin halittun da ke gabansa sun fahimta, ko ma Jamil da ke gefensa. Don wataƙila canjin ya fi nasaba da zuciyarsa, wadda ba ta tare da su a lokacin. Tunaninsa ya koma can nahiyar da ya baro kusan awanni 3 a baya. Ƙirgawa yake cewa Sa'ada ta kusa tashi a yanzu, tunda ya saka mata alarm a sabuwar wayar da ya siyo mata, wadda zai tashe ta sallar asuba. Ya fi so 100 a cikin zuciyarsa yana hasko yanayin da za ta kasance idan ta farka bata gan shi ba. Kowane reaction na duniyar nan ya ɗora akan fuskarta, amma babu wanda ya gamsar da shi cewar hakan za ta yi. Sweetheart, wani uzuri ya taso min urgently, kina bacci. I will be back soon. Don't panic dan Allah. Zan yi miki bayanin komai idan na dawo. Kin ji? I love you like crazy. Ya tuno ɗan ƙaramin note ɗin da ya scrambling a papers wajen 50 ya ajiye a ko'ina na gidan inda ya san idonta zai kai. Kusa da filo, ƙofar toilet, kan slippers ɗinta, kan famfon sink, kan kujera, kan dining table, kan drawer ɗin kitchen, kan gas, kan sink, da duk wani waje da ya san za ta yi amfani da shi. He wanted to make sure hankalinta bai tashi ba, ta fahimci uzurinsa. Da alama fa al'amarin ba zai kasance yadda muke tunani ba. Dan da ta yi fushi sosai ba za ta sanar da al'umma ba har a yi wannan taron. Jamil ya faɗa lokacin da suke taka cikin hanyar da za ta kai su ga fadar Nani. Na san koma me ta riga ta samu hanyar da za ta magance shi a yanzu. Saboda haka kai wa Allah ya rima ka karɓi duk wani abu da zai faru. Ka riƙe shi da hannu biyu. Kamar yadda tun lokacin da ya zo masa da saƙon neman da Nani ke musu wajen ƙarfe 2 na dare bai ce komai ba, haka ma yanzu bai yi magana ba. Har suka kai ga cikin tamfatsetsiyar fada, wadda ba ta da wani fasali da ƙwaƙwalwar mutum zai iya fahimta. Suna isa ciki, Jamil ya nufi wajen mahaifiyarsa Bama, wadda ya hango a gefe.
A sannan ne kuma idanun Imran suka hango masa Sarifa tsaye daga gaban karagar Nani cikin siffarta ta bil'adama. Bai taɓa ɗaukan yanayinta da daraja ba irin yanzu. A da baya ko damuwa ya ga bambancin siffarta da tasu, dan a tunaninsa sanda take wa bil'adama shirme ne. Matsayin da Allah ya ba su ya isa rayuwarsu, ba sai sun kwatanta da na bil'adama ba. Amma a yanzu gani yake Sarifa ta yi wa dukkanin al'ummar da ya haɗu da su zarra a idanunsa. Kamar tana tuna masa cewar zai koma wajen Sa'ada ne nan da ɗan ƙanƙanin lokaci. Kafin ya ƙarasa tunaninsa ta bayyana a gabansa, sannan cikin sauri ta rungume shi. Maraba da sauka Yarima, maraba, maraba, na yi kewarka fiye da tunanin duk wata halittar Allah. Muryarta ta faɗa a cikin jikinsa. Imran ya ji jikinta ya yi ƙarfi a cikin hannayensa. Ya saba da irin wannan rungumar tata a baya sau da yawa. Amma yanzu da ya taɓa jikin Sa'ada na mutane, sai ya ji kamar yana riƙe da dutse ne. Da kin yi kewata da yawa da na dinga samun saƙonki akai-akai a wajen Jamil. Ya faɗa sanda ya matsar da ita daga jikinsa. Idonta ya nuna rashin gaskiya, kafin ta ce kullum ya dawo zai koma wajenka sai na tare shi da saƙona. Wataƙila dai shine baya faɗa maka. Rashin gaskiyarta ya fito ƙarara har a muryarta. Sai kawai ya yi murmushi yana kallonta. Ka canza Yarima, ka canza sosai, ka ƙara kyau fiye da baya. Wataƙila duk inda kake ba a cikin wahala kake ba. Babu wahala ko kaɗan, na saba da komai kuma ina jin ma kamar. Bai ƙarasa ba ta katse shi, muryarta cike da mamaki. Me ya samu ruhinka? Me ya samu ɓarin ruhinka? Ya so ya manta Sarifa tana da baiwa ganin duk wani abu da ke jikin wata halitta ta duniya, ba ma iya jinsinsu kaɗai ba. Akwai matsala tare da jikinka. Ta ya kake iya rayuwa da ɓari ɗaya kaɗai, kuma ɗaya ɓarin baya kusa da kai? Ya lumshe idanunsa a hankali. Yana kusa da ni Sarifa. Sa'ada tana kusa da ni. Me ake ciki game da aikin da ya kai ka? Murya ta fito cikin kaushi kamar koyaushe tare da amo mai girgizawa. A yanzu da ya daɗe bai ji ta ba, sai yake jin kamar sautin nata yana taɓowa ne har ƙasan zuciyarsa, dan yana iya jin yadda zuciyar tasa ke amsawa. Imran ya ɗago da idonsa ya kalli halittar da ke zaune a gabansa. Wata halitta da ta zama gata da tallafin rayuwarsa. A kullum ya ɗago ido ya kalle ta sai ya ji girma da matsayinta ya ƙara a idanunsa. Ya gyara murya a hankali sannan ya ce komai ya kammala Nani. A yanzu haka muna jiran wani taro ne da za a yi na cikar kamfanin shekaru 20. Na tabbata a wannan lokacin buƙatar mu za ta biya. Tunda a yanzu haka ya riga ya amince da ni, yadda ba wani abu da yake zartawa a kamfanin ba tare da umarni na ba. Shi yasa a lokacin da Jamil ya faɗa min lokacin fitowarki, na yi tunanin za mu kammala komai kafin nan. Komai yana nufin har da matsalar da ta ƙaru bayan bana nan? Murya ta sa tsigar jikinsa miƙewa. Bata danganta abin da laifinsa ba, saboda haka ya samu ƙwarin gwiwar ba da amsa. Matsalar da ta faru nani wani tsautsayi ne da ya fi ƙarfinmu. Shi yasa muka yi amfani da hanyar da iya tunaninmu ya ba mu da neman mafita. Amma ko da mun samu buƙatar da ta kai ni cikin bil'adama za mu jira ne har ki dawo, don ba wanda zai iya raba ruhin da jikinta. Na samu labarin komai tun ina can, kuma na shaidawa Jamil cewa abin da kuka yi garaje ne. Akwai hanyoyi da yawa da za a samu mafita bayan cewar ka aure ta. Saboda a kowace halitta aure ba ƙaramin zance ba ne. Tunda yanzu idan har za ka rabu da ita, sai an nemo ta hanya da za a shafe batunka daga dukkanin tunanin wani ɗan adam da ya shaida aurenku, wanda hakan ba ƙaramin aiki ba ne. Sannan na yi ƙoƙarin ɓoye wa Sarifa wannan zancen, don na sani ba za ta taɓa jin daɗi ba. Ta ji ka yi aure a can koda na wucin gadi ne, bayan tsawon jiran da take taimaka a nan. Imran ya haɗiye yawu jin haka. Zancen aurensa da Sarifa ba sabon abu ba ne, amma a yanzu da ya ji shi sai yake tunanin wani irin tunani ne da shi a da. Ta yaya ya yarda da auren Sarifa alhalin bai taɓa santa ba? Da bai je cikin mutane ya haɗu da Sa'ada ba haka zai rayu kenan? Bai taɓa sanin menene so ba? Aiki ya riga ya zama guda biyu a yanzu. Zan raba yarinyar da ruhinka, sannan a fara ƙoƙarin hanyar da za ka rabu da ita. Abin da na gaya Jamil kenan, kuma a jiya na duba yarinya a cikin haske na, sai dai abin da na gani Yarima ya wuce tunaninku. A sannan ne ya ɗago da idanunsa ya kalle ta, kwarjinin siffarta ya cika kowace gaba ta jikinsa. Ruhinka ya riga ya haɗu da jikinta sosai, ba zan iya raba shi ba tun daga nan, dole ne ka kawo yarinyar nan. Gabansa ya faɗi a lokaci guda, zancen ya masa girma. Ta ya hakan zai yiwu ne? Ta ya zan iya kawo ta cikinmu? Har yanzu fa bata san ni waye ba. Shiru ya biyo baya kafin ta amsa. Ba abu ne mai wuya ba. Za mu iya komai mu gama har kamar da ita cikin abin da bai fi awanni 5 ba. Sai dai kawai za ta fita daga hayyacinta ne. Sa'ada ta fita daga hayyacinta? Shi ne zai sa ta fita daga hayyacinta? Ta ya zai yi hakan? Da bakinka ka shaida min cewar yarinyar nan ba son ta kake ba. Kuma Jamil ma ya tabbatar min da kyar ka yadda ka aure ta. To me ka wannan tunanin a fuskar ka yanzu? Ya haɗiye yawu a hankali. Abu na ƙarshe da zai so yanzu shine Nani ta fahimci wata matsala daga wajensa.
Ita ɗin wata halitta ce da duk duniyar nan ba shi da kamarta, kuma baya jin zai taɓa iya saɓa mata a rayuwarsa. Ina tunanin yadda hakan zai kasance ne. Zuwa nan da sati ɗaya zan sanar da kai lokacin da zaka kawo ta. Kafin nan ka ci gaba da dukkanin harkokinka. Komai ya kusa zuwa ƙarshe, ka dawo cikin rayuwarka. Ina mai baka haƙurin dukkanin wahalhalun da ka sha. Daga haka ya san magana ta ta ƙare, kenan ta sallame shi. A yanzu zai iya komawa wajen Sa'ada, can nahiyar da rabin ruhinsa yake. Dan ji yake kamar a takure yake yanzu. Ta ya nema wai ya iya rayuwa shekara da shekaru a wannan wajen? Ya tattara dukkanin zancen da suka yi a yanzu ya tura can ƙasan zuciyarsa. Ba zai bi ta kansa a yanzu ba. Sai ya koma inda hankalinsa zai kwanta tukunna. Inda zai yi tunanin wata mafitar ba wannan ba. Don ba zai taɓa iya cutar da Sa'ada da hannunsa ba. Bayan ya fita, Jamil ya shiga kamar yadda Nani ta umarta. Sai dai kafafunsa suka kasa barin wajen. Ya ji ba zai iya motsawa ba idan har ba barin wajen zai yi gaba ɗaya ba. Saboda haka ya tsaya a nan yana jiran fitowar Jamil. Dan ba zai iya koma cikin tarin mutanen da ke jiran fitowarsa waje shi kaɗai ba. A lokacin ne kuma kunnen sai ya jiyo masa muryar Nani daga ciki. Ka tabbatar Yarima ya bar wajen? Na tabbata, ranki ya daɗe. Jamil ya amsa. Zan faɗa maka wani abu ne da na kasa gaya masa. Dan yau shi ne rana ta farko a rayuwarsa da ya fara min ƙarya. Shi yasa ni ma ya zama rana ta farko da zan fara ɓoye masa gaskiyar lamarina. Saboda haka ina so kai ka bani haɗin kai mu ƙara shi abin da kuka fara, wanda shine dalilin dawowata da wuri. Imran ya ji mamaki ya sarƙe kafafunsa da ke riƙe da shi a wajen. Abin da yake ji wani abu ne da bai taɓa zatonsa daga wajen Nani ba. Muryarta ta ci gaba da shiga kunnensa. Abin da kuka yi babban matsala ce da za ta iya jawo taɓarɓarewar komai a cikin rayuwarmu gaba ɗaya. Amma na yi shiru ban faɗa muku ba ne, saboda ina tunanin zan samu haɗin kanku ku duka don mu shawo kan matsalar. Don haka ko ban samu amincewar Yarima ba, kai ka saurare ni da kyau don ka ji abin da zan faɗa maka. Dalilin da yasa ban iya raba ruhinsa da jikin yarinyar ba jiya shine, ruhin ya riga ya kusa haɗewa da nata. Ba zai taɓa yiwuwa a raba su kuma a samu dukkaninsu ba, dole sai an rasa ɗaya. Ko dai idan an raba su a samu na yarinya a rasa na Yarima, ko kuma a rasa na yarinya a samu nasa. Kuma daga yadda na karance shi, ya riga ya gina wata alaƙa da yarinya da ba zai so ya rasa ta ba. Kuma ka san cewa idan har babu cikakken ruhinsa a tare da shi, burinmu ba zai taɓa cika ba. Saboda haka na yanke shawarar za mu cire ruhin nasa ko da kuwa yarinya za ta mutu. Na yi masa bayani akasin naka, kuma zan gaya masa ranar da zai kawo ta nan. Idan har mun gama komai, sauran abubuwan za su zo mana da sauƙi. Tunda idan ta mutu danginta ma za su karɓi hakan ba tare da wata matsala ba. Mun yi waya da su Inna, kowa ya ce a gaishe ka. Nana ta faɗa tsaye a gaban Imran wanda yake zaune a hannun kujerar falo. Kusan awarsa guda kenan da dawowa gidan, amma banda waya babu abin da yake. Za ta iya ƙirga yayi waya da wajen mutum 10 kuma duk daga kamfaninsu. Umarni yake ta bayarwa na yadda za a ƙara shi wasu ayyuka kala-kala. Sannan a lokaci guda kuma kamar yana neman izinin wani abu daga wajen wasu manyansa. Bata san me ya faru ba ko me yake faruwa tun jiya da ya dawo a gigice. Lokacin da yake tambayar ta me ya samu zuciyarta da kuma sanda ya kai ta asibiti. Ita ta san babu abin da ya same ta, amma daga yadda ta ga ya damu, sai zuciyarta ta fara kokwanton ko dai akwai abin da ya same ta ne. Tunda so da yawa a gida Inna ce ke fara gane rashin lafiyarta kafin ita ɗin ta fahimta, musamman idan za ta yi zazzaɓi. Amma tunda likita ne ya tabbatar musu da cewar a yadda suka auna ta bugun zuciyarta ne kawai ya sauka kaɗan, mamaki ya kama ta. Ta ya Imran ya iya gane hakan? Ta ya mutum zai iya gane abin da ya samu zuciyar wani ba tare da an gwada ba? Ta yi tunanin zai mata bayani bayan sun dawo, amma ta ga ya ɗauko kwamfuta ya fara aiki. Kuma daga yanayin fuskarsa tun da yamma ta fahimci baya buƙatar yawan magana. Saboda haka ta yi shiru da tunanin za su yi magana washe gari. Sai gashi ta tashi baya nan, sai tilin takardunsa a ko'ina. Note ɗin da ba su nuna mata ainihin lokacin da ya bar gidan ba, tunda wajen ƙarfe 2 na dare ta farka kuma ta gan shi a kusa da ita. Yanzu kuma ƙarfe 9 na safe ya dawo da alamun gajiya fal a tattare da shi. Amma tun shigowar tasa da ya zauna a hannun kujera bai tashi ba. Danne danne kawai yake ta yi a waya yana ta lalubo nambobin mutane. Duk abin da ta zo gaya masa sai dai ya ce mata yana zuwa. Sai dai har ta gama dukkanin harkokinta ba shi da alamar tashi daga wajen. Saboda haka ta zo ta tsaya a gabansa da saƙon da ke cikin zuciyarta tun tashinta a yau, na wayar da suka yi da su Inna. Sadiq ta fara kira kasancewar namba Inna a kashe take. Suka gaisa da su Surayya, abin mamaki har da Anta Amarya da kuma Salima. Amma banda Suraj uban 'yan cizguna, wanda ta tabbatar kuma yana tare da su a lokacin. A hanyarsa ta kai wa Inna wayan ne ya haɗu da Mama Azumi, ita ma suka gaisa. A cikin ɗakin Inna kuma Mama Halima ta je gaishe ta, ita ma ta karɓi waya suka gaisa. Daga ƙarshe tana jin murya Inna hawaye masu zafi suka zubo mata. Bata san ta yi tanadinsu ba sai a lokacin. Imran ya kamo hannunta a hankali yana ci gaba da aika message ɗin da yake a waya. Sai da ya tura sannan ya ɗago da kansa akan screen ɗin ya kalle ta.
Nana ta ji numfashinta ya zarce har cikin maƙogaranta. Ta gagara janye idanunta daga cikin nasa, wanda dogayen gashin jikinsu ya musu rumfa. Hakan yasa a kullum suke da wani irin yanayi da ke tsaye da tunaninta. Yanzu kuma da yake cikin damuwa, sai suka juye kamar na mai bacci. Ɗan tafiyar da ya kawai tsakanin tashinta da yanzu, sai ta ji kewarsa fiye da zatanta. Mata nawa ne wai a duniya suke yin sa'a irin tata? Ina amsa sosai, Nuri. Yau kika kira su? Muryarsa a hankali ta fita kamar wani mai jinya. Dole akwai wani abu da ya same shi wanda ya kamata ta sani. Eh, ɗazu muka gaisa da su, har da su Mama Halime. Kowa ya ce a gaishe ka. Ni ma ina gaishe su. Duk da ina ji dai gobe za mu je mu musu sallama. Sallama? Wani wajen za mu je? Ya murza 'yan yatsunta a hankali. Wani wajen nake tunanin za mu je, Sa'ada. But I'm not sure. Na kasa tsaye da tunanina waje ɗaya. Abubuwa da yawa sun haɗe min a cikin kaina. And it's like I'm scared of them all. Ta yi shiru tana juya zancensa. Kamar lokuta da yawa a baya, bata cika fahimtar maganganunsa ba. Me yake faruwa to? Na zata za ka min bayani tun jiya da muka dawo, shi yasa ma ban tambaye ka ba. Gashi kai ma kuma ka canza tun jiya, kamar baka da lafiya. Me ya faru? Ta ga giftawar wani abu a idanunsa kafin ya sunkuyar da kansa kan hannunta. Ya murza shi a hankali. So da yawa ta sha tunanin ko Imran jinin sarauta ne. Yadda yake abubuwa cike da isa. Magana misali, kamar ka'ida ne sai ya yi shiru kafin ya amsa. A cikin tunaninta ta ji ya janyo kafaɗinta ƙasa, ya durƙusar da gwiwoyinta a gabansa, sannan ya kalle ta sosai, kamar yana shirin faɗa mata wani babban sirri na rayuwarsa. Na taɓa faɗa miki cewar hannunki na da laushi? Me yasa kake son canza zancen? Ka gaya min inda za mu je don Allah. Ta faɗa da murmushi tana ƙwace hannunta. Niwa, Sa'ada, ban taɓa jin kin kira sunana ba. Ko sunan na ba shi da daɗi ne? Ta kalle shi sosai. So kake in dinga faɗar sunanka? A'a, ya sake kamo hannunta. So nake ki samu wani suna mai daɗi ki riƙa kirana da shi. Yadda zan san duk duniya sunana daban ne a wajenki. Ta shiga motsi da yatsunta da ke ƙasan nashi. Tunda take a rayuwarta bata taɓa ganin mutumin da a duniya bakinta ke mutuwa a gabansa ba irin Imran. Kowa ya riga ya san halinta. So da yawa bakinta ke bada amsa ba tare da kwakwalwarta ta yi nazari ba. Amma idan a gabansa ne, sai ta biya zance a cikin zuciyarta sannan take iya faɗansa. Yanzu da ya tsare ta da waɗannan limsassun idanun nasa, so yake ta jero masa sunayen da za ta rinka kiransa da su kenan? Dan ba ɗaya ba ne, balle biyu. Suna da yawa, ta tara su a kanta. Sai dai ta rasa hanyar da za ta fara faɗa ne. Ya sunkuyo da fuskarsa dab da tata. Sannan a hankali cikin huski muryarsa ya ce da ita, "Bari in shirya habibti, zan miki bayanin komai insha Allah." Kalaman sun fito ne kamar yana jin tsoron su. Zuciyarta ta buga a hankali, ta ɗago da idanunta ta kalle shi. Tsinin hancinsa ya sauka akan gefen nata, sannan numfashinsu ya haɗe waje ɗaya. Kin dafa wani abu yau? Ƙamshin bakinsa na fresh mint ya hura akan lips ɗinta. Oh God, this felt so good. Ta ji da ma su tsaya a haka tsawon awanni. Ta girgiza kanta a hankali, wanda hakan ya sa hancinsa ya grazing akan nata. Adam's apple ɗinsa ya motsa sama da ƙasa, kafin ya ce, "To kina da ragowar na jiya? Yunwa nake ji." Daɗin maganarsa ya rungume zuciyarta, ya mamaye kowane lungu da saƙo na cikin kanta. Ta yi murmushi mai faɗi tana kallon cikin idanunsa. Sai ka ce don Allah tukunna. Sai ya ɗan karkatar da kansa dab da kunnenta na dama, ya sauke muryarsa can ƙasa sosai. Don Allah, iya ɗan malam. Ta ƙyalƙyale da dariya jin daɗi kafin ta zare hannunta daga nasa. Sannan ta miƙe ta nufi kicin. Ƙasa-ƙasa ya bi takun ƙafafunta da kallo. Rangaɗe ɗan jan ƙunshin bikinta har yanzu bai gama fita ba. Zuciyarsa ta matse da tunanin nan da ɗan ƙanƙanin lokaci zai karya ta zuciyar da mummunan labarinsa. A cikin kwanakin da ya kamata su zama na farin cikin rayuwarta. Kwanakin da ko lallen bikinta bai gama fita ba. Wayyo Allah. Kai, Sa'ada, kin ga rayuwa. Masu saurare, me kuke tunanin zai faru? Imran zai buɗe wa Sa'ada dukkanin sirrinsa ne? Shin guduwa yake ƙoƙarin yi? Ina zai je? Akwai inda zai je inda Nani ba za ta iya tarar da shi ba? Ya zai yi da ainihin aikin da Nanin ta aiko shi yayi a cikin bil'adama? Zai ƙarasa shi? Ya za su ƙare da Sarifa? Lallai akwai ƙura. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya.